Ina yi wa dukkan al'ummar musulmi jaje da aka kakkashe mana mutane ta hanyar mugun nufin wannan Yahudu. Ina yi wa Kiristoci da wanda ma ba Kiristocin ba jaje game da wannan mugun Yahudu, cutar da ya zo ya mana. Allah, duk wanda ya ba da haɗin kai a cuci Najeriya, ko a gida yake ko a daji, Allah ka saka mana a kansa. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya saka wa matasa da alheri, kuna da jin magana. An yi ƙoƙari ku yi zanga-zanga ku ƙona ƙasar ku, mun kira ku da Alƙur'ani da hadisi da sunan Allah, kun haƙura, ga Najeriya na ci gaba da alheri. Sai wannan Bayahudan da ya zo ya cinna wutar yaƙi a Filato, ya zo yaransa suka zo suka kakkashe mutane. Gari kuma ya mutse, yadda za a yi a kai musu ma abinci ba hanya. To Allah ka kare mu daga sharrin abokanan gaba na fili da na ɓoye. Tun da dama irin waɗannan miyagun mutane in za su yi suna da 'yan koransu. Kaga bature ne wai na Amerika, amma fa a Isra'ila aka haife shi. Sai gashi ba a fi awa ɗaya ko da rabi ko abin nan, sai gashi a gurin. Bayan ya zo yaransa sun harbe mutane, musulmi da wanda ba musulmin ba, kafirai waye duka, kowace ƙabila ga su nan. To 'yan wayan da ya sa wa ra'ayi sai suna ce Fulani ne. Sai 'yan ƙasar da suke wayansu ƙasar, 'yan ƙasar Bauchi ne, wayansu 'yan ƙasar Filato, wayansu 'yan ƙasar Kano, wayansu wanda ma ba musulmi ba, sai suna ce ba Fulani ba ne. Wani ya ce yana zaune ya kai wayansu mutane sun zo sun yi harbin kawai, ta ko'ina harbi suke kuma ba su tsaya su ka gudu. Ya ce da haka wannan ba Fulani ba ne, ba Hausawa ba ne, ba wata kabila ba ne, ba a san su ba dai, amma dai ba an zo da kashe wata kabila ban da wata ba ne ko wani addini ban da wani. Hatta wanda ba musulmi ba fa suka faɗa. Sai suka ce ai ga wayan nan duk da aka harbe musulmi ne, ga su nan masu sayar da nama, masu sayar da lemo da kankana da kaza. Yawa ma ya za a ce Fulani. Wasu wanda ba musulmi ba suka ce ƙarya ne. Wannan wani mugun mutum ne dai ba san kowaye ba. Shi kuma a jima sai gashi ya zo. Sai yana zagin shugaban ƙasar Najeriya. Gwamnati ba ta da kyau, kaza kaza kaza. Na ce to kun ga kwanakin nan da wa'azozi da dama na ce a hankali da Yahudu.
Haka ne.
Tun da aka zo aka yi wani kure aka ce wai ana karɓan wa'yansu mutane da sunan NGO, wai 'yan sa kai ne. In suka ɗatta wutar yaƙi a kowace ƙasa sai su ce ga wayansu suna da 'yancin shiga gurin, su 'yan sa kai ne. Sai su turo masu kashe mutane da ɗaukar rahoto suna aika wa iyayen gidansu. Wannan mutumin kuma masu ba da tarihinsa sun ce ɗan Amerika ne amma a Isra'ila aka haife shi. Kaga ni ne yan ce Yahudu. Don su ma Amerika suna fama da sharrin Yahudawa. Don su ne suka hana Amerika zaman lafiya, dukiyar da ta samu sai Isra'ila ta ƙwace, a ta tarawa wai za a yaƙi musulmi, za a yaƙi Laraba. Shi ɗan Amerikan bai ƙoshi ba, dukiyarsa na Isra'ila, sun kafa musu masu tatse tattalin arzikinsu. To a nan ɗan Amurkan ma ya huta da sharrin Yahudu? Ko ba sa haka?
Suna yi sosai.
To, saboda haka 'yan siyasanmu, sarakunanmu, samarinmu, malama, 'yan lashe-lashe, ku yi hankali da Yahudu. Don suna ɗan ba ku kuɗi ku zo ku ce a hana sallah ko ku ce za ku haɗa faɗan ƙabila wali kaza kaza. Ai ba sai da Bature ya zo aka yi ƙabilolin ba. Ƙabilun duka suna nan kuma an zauna lafiya. To za a zo kawai mutane su zo daga waje sun ce muku ƙasar ku za ta kama da wuta kuma ku ce su ne masu tsaron ƙasar ku. Ai haukar ta isa.
Ba hikima.
Ba wata hikima a wajen a ɗauko ba Amerika a ce ya kare Najeriya bayan ya ce Najeriya zai kawo mata hari. Don me za a yi wannan kasada? Ai ba ta da kyau. To amma dai an ce wai ta malam ba ta wuce amin. To balle ni almajiri. Yawwa, ni dai na faɗa a gwargwadon ikon abin da zan faɗa. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ya fahimtar da matasanmu. Mun gode matasa da ba ku ɗauki doka a hannu ba. Kuma daidai wannan lokacin ni dai wato a guri na gwamnan Filato na yanzu ɗin nan wanda ya bar waccan tafiyar in ji shi. Barista Caleb ko? To ni dai halin da yake ciki yanzu ya fi na da, ya fi na kuma wa'annan gwamnonin da suka wuce. Domin duk da wannan rugunsumin sai da ya je aka ce yana ba mutane haƙuri. Kuma ya ce kar wata kabila ta daki wata ko ta zagi wata. Su ma gwamnatin ba su sanin kowaye ba, amma za su bincika kuma za su kama shi. To Allah ya tabbatar da kyakkyawan manufarsa. Allah ya ƙara mana haƙuri. Ina yi wa dukkan al'ummar musulmi jaje da aka kakkashe mana mutane ta hanyar mugun nufin wannan Yahudu. Ina yi wa Kiristoci da wanda ma ba Kiristocin ba jaje game da wannan mugun Yahudu cutar da ya zo ya mana. Allah, duk wanda ya ba da haɗin kai a cuci Najeriya ko a gida yake ko a daji, Allah ka saka mana a kansa. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya saka wa matasa da alheri, kuna da jin magana. An yi ƙoƙari ku yi zanga-zanga ku ƙona ƙasar ku, mun kira ku da Alƙur'ani da hadisi da sunan Allah kun haƙura, ga Najeriya na ci gaba da alheri. Yawwa, mun yi kira ga iyaye ku kama 'ya'yanku ku musu tarbiyya kuma kun yarda, Allah saka muku da alheri. Kuma na yaba wa sashin Kiristocin Najeriya wanda suka ƙaryata Amurka, suka ƙaryata Trump na cewa wai ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, a sai faɗin magana don rashin kunya da ƙarya, ba yanda zai iya kare wannan abun. Da 'yan wannan fastocin da suke an taɓa kama su a fashi da makami, in ba ma mutum wawa ba ne, ya wannan da aka kama shi fashi da makami ne yana ta'addanci, ka zo ka ce shi ne malaminka zai koya maka, to fashin kake so ka koya ko me? Na ba kyau. Allah ya sa mu gane mahimmancin zaman lafiyarmu da junanmu. Allah ya baiwa matasanmu aikin yi mai kyau. Allah, haƙurin da kuka yi kuka nemi zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ya muku albarka. Wanda suke da wauta, dan Allah samari kuma ku gaya wa sa'o'inku, ku gaya musu muhimmancin zaman lafiya. Ni daga cikin abubuwan da ma nake ba wannan gwamnatin Muslim Muslim da ai da yawa, daga ciki akwai maganar zaman lafiya, domin wallahi na san gwamnatin da aka yi ta kusan shekara ta zo ta wuce ba a karatu a jami'a. Zuwan Muslim Muslim ɗin nan ba ya zama tarihi ba. To wayannan masu gemun ƙarya ɗin nan da suke yi daga ƙasashe arewa na sa wai a faɗi abin da Tinubu ya yi. To Allah ya sa ya zauna lafiya. Allah ya sa an ci gaba da karatu a university a Muslim Muslim ɗin. Kuma 'yan Najeriya in kai baka gane ba, 'yan Najeriya duk sun gane. Ko ba komai da 'yan siyasar su sun ce Muslim Muslim ɗin ta ci gaba. To ya ka je ka gaya musu abin da kake so ka faɗa. Mu Allah ya ba mu nasara da ci gaba. Kuma duk mai fatan lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya da Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya da sauran ƙasashen musulmi na duniya da ƙasashen da muke fata su masu musulunta. Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah ya kaɗe dukkan yaƙe-yaƙe da mugun abu. Mu manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira al'ummar musulmi ya ce la tatamannaw liqa al'adu was'alullaha al'afiya. Al'ummar musulmi kar ku yi burin yaƙi, ku yi fatan zaman lafiya. To Yahudin nan da ya zo yana kashe mutane, ya je jefa wuta a Benue, ya jefa a nan, yake bin coci-coci yana ɓarna, gashi Allah ya tona ma asiri. To yanzu haka da irin su da yawa. Kuma akwai wayanda su kuma suna nan a ɓoye. Allah ya sa gwamnati su lura, Allah ya ƙara wa sojojinmu albarka masu kyan.
Allah ya ƙara wa DSS albarka masu kyan. Daga cikin kirkin da na gani na gwamnan jihar Filato mai ci yanzu, ana ganin an ƙyata wutar ya zo ya ce dokar ta ɓaci. Mu kuma duk al'ummar musulmi, ina gode wa Allah da ya ba mu kyan hali, dukan mu ba wanda ya ce bai yadda ba. To da aka dokar ta ɓacin nan da aka sa muka samu nutsuwa, ya mana amfani aiko. Da an tashi da hauka har da an kashe wanda bai ji ba bai gani ba. To yanzu da aka zo aka yi a natsa, ba gashi an kama baturen Isra'ila ba? Eh, a Isra'ila aka haife shi da suka ce wai dan Amerika. To Amerika ba sun ce su da yaƙi, suna ɗebe kuɗinsu suna gina Isra'ilan, kuma Isra'ilin ta ƙi ginuwa. Ai Allah baya son a kashe mutane, baya son a zubar da jinin bayansa. To Allah ya saka wa duniya akan sharrin Yahudu da Nasara, don mai neman duniya ta wahala, mai tallan luwaɗi, Allah ya kwantsa mamar masifarsa a kansa. Allah ya zaunar da mu lafiya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.